الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، a wannan dare na Litinin, daren 3 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya dace da daren 3 ga watan March, Azar, miladiya 2025. Allah maɗaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa marratan ukhra a wannan majalisi namu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muke gabatarwa da shekara cikin Ramadan a wannan masallaci namu na Uthman bin Fodio. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, Ubangijin sammai da ƙasai, Ubangijin annabawa da manzanni, ya taimake mu, ya mana jagora, kada mu ce komai a wannan majalisi sai abin da zai yardar da shi, sai abin da zai dace da littafinsa Alkur'ani mai girma da kuma sunnar manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mai daraja. Karatunmu a yau zai tashi daga aya ta 24 a wannan sura ta Isra ko Al-Isra ko Suratu Bani Isra'il, inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa waqfid lahuma janaha zulli, duk da yake wala tanharhuma.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Ta akwai ƙarshen aya ta 23 da ba mu fassara ba jiya, inda Allah madaukakin sarki yake cewa bismillahir rahmanir rahim, wala tanharhuma, la taqul lahuma uffin ko uffan ko uffa ko uffi. Sannan wala tanharhuma ay la tazjurhuma, kada ka tsawata musu kuma kai ɗa, iyayenka biyu a kowane hali suke ciki, sawa'un suna cikin ƙarfinsu da hayyacinsu koko sun riski girma koko girma ya riske su. Wala tanharhuma, kada ka tsawata musu. Kai kam tsakaninku shine abinda Hausawa suke cewa salamun qaulun min rabbir rahim. Salamun salamun, kullum ƙoƙari za ka yi ka riƙa faranta musu rai domin a rabu lafiya. Allah ya ce wa ƙullahuma, ka gaya musu ko ka riƙa gaya musu ƙaulan zance kariman mai karamci, ai jamilan layyinan, magana mai kyau, layyinan mai taushi. Waqfid lahuma janaha dhulli, sannan ka sassauto domin su, ka sassauta musu janaha dhulli, wato fuffuken ladabi, ka nuna musu ladabi. Alin lahuma janibaka dhalil, wato ka tattausa gefenka, wato dukkan ɗabi'arka ka sassauta shi, ya zamanto kallonka, tasarrufinka, komai naka su fahimci cewa yana cikin ladabi gare su. Shine mana waqfib lahuma janaha dhulli min rahma, wato ka sassauta musu fuffuken Wato nuna kaskantar da kai. Alin lahuma janaha janibaka dhalil min ar-rahma, ai saboda nuna musu tausayi. Ai liriqatika alaihima, kai haka saboda nuna tausasawarka da nuna ladabinka a gare su. Kai abin da za su gamsu da cewa lalle wannan ɗanamu na kirki ne, yana mana ladabi, yana mana biyayya duk da hali da muke ciki. Ta yi watakila kana shugaban ƙasa ko kana gwamna ko kana wani babban jami'i cikin wata ma'aikata ko ma duk wani matsayi da kake da shi, so kam a matsayinka na iyaye su fahimci cewa kana musu ladabi, kana girmama su, ba su ne za su zamanto mabiya gare ka ba, ko suna ma tsoron su buɗi baki su gaya maka magana za ka tsawata musu ko kuma za ka musu bita da kulli, wato ba za ka biya musu wasu bukatu ba. Kada ka kuskura su fahimci haka daga gare ka, kuma ka riƙa musu addu'a. Wakul, ka ce, rabbi, ay ya rabbi, ya Ubangiji na, irhamhuma, ka tausaya musu, ka musu rahama, ka ji kansu, kama rahimani, kamar yadda suka ji kaina ko suka mini rahama ko suka tausaya mini, ai hina rabbayani, lokacin da suka yi tarbiya ta sagiran, ina ƙarami. Ka riƙa wannan addu'a: ya Allah, waɗannan bayi naka, iyayena, ka ji kansu, ka musu rahama, ka tausasa musu kamar yadda suka yi ta kulawa da ni, suka yi ta tausaya mini lokacin da nake bukatan tausayinsu ina ƙarami. Na'am, rabbukum.
ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.
Allah maɗaukakin sarki, aikin da zai yi wa bayinsa bayan ya halitta su, ya ba su hankali, shine ya turo musu manzanni ko manzo, ya musu gargaɗi, ya musu bushara, ya gaya musu ga irin dokoki da za su lazimta domin fa'idar kansu, duniyarsu da lahirarsu. In ya yi haka, ya yi duk abin da ya kamata a yi. Dabara ta rage ga mai shiga rijiya, in zai shiga taka-taka ko da kafa in yana da wata dabara dai, amma dai zai shiga. Saboda haka dabara ta rage gare shi. Shi Allah ya aiko manzo, manzo ya yi bayani, kuma ba abin da ke ɓuya gare shi na bawansa. Ya san bawansa ciki da wajensa, ya san mai lazimtar dokokinsa wurin biyayya wa iyayensa da kyautata wa iyayensa, ya san kuma mai saba wa dokokinsa ta hanyar rashin kyautata wa iyayensa. Shi yasa nan Allah ya ce rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, Ubangijinku shine yafi kowa sanin abin da ke cikin zukatanku, ke cikin rayukanku. Min idmaril birri wal uquq, shi yafi sanin kowa abin da ke cikin zukatanku na ɓoye wato biyayya da kyautatawa ga iyaye ko kuma na saba wa iyaye. Duk wanda ya saba wa iyayensa komin kankantansa, Allah ya san da haka. Wanda kuma ya lazimci kyautatawa iyayensa, to Allah ya san da haka. In takunu salihina, idan kun zamanto salihai, ay da'ina lillahi fi haqqil walidain, kuka zamanto masu yi wa Allah da'a cikin abin da ya shafi haƙƙin iyaye biyu, to fa innahu, lalle shi Allah madaukakin sarki, kana ya kasance wato ghafuran, mai yawan gafara ne, lil awwabin ay arraji'ina ila ta'atihi. Allah ya zamanto mai yawan gafara ne ga masu dawowa zuwa ga da'arsa. Idan kun zamanto salihai, to ku sani Allah ya san da matsayinku, Na salihan bayi masu yi wa iyayensu biyayya, masu kyautata wa iyayensu, kuma zai muku gafara akan wannan. Ai ghafuran lima sadara minhum fi haqqil walidain, Allah zai zamanto mai yawan gafara gare su saboda abin da ya faru daga gare su na kyautata wa iyaye, na kula da haƙƙin iyaye biyu. Min badiratin wahum la yudmiruna uquqan, wadda ya zamanto ba sa ɓoye saɓa wa iyaye ko cutar da iyaye. Wa'ada bil ghufran ma sharɗi salah wal auba. Allah madaukakin sarki ya yi alkawarin zai gafartawa masu yi wa ko masu kyautata wa iyayensu, amma da sharaɗi fa, ma sharɗi salah, ya zamanto ‘ya'yan sun zamanto na kirki na ƙwarai, masu ɗa'a, masu kyautata wa iyayen, wal auba kuma masu dawowa zuwa ga dokokin Allah, zuwa ga bin shari'ar da Allah ya tsara ya shata, ila da'atillah. Malam ya ce wal awwab, abin da ake nufi da awwab a larabci shine alhafizu alladhi idza dhakara khatayahu istaghfara minha, shine mutum mai lura, mai kiyayewa, mai tsare al'amura da idan ya tuna da kurakuren da ya nan da nan sai nemi gafarar Allah, wato ya bar kurakuren ya nemi Allah maɗaukin sarki ya gafarta masa. Wannan shi ake kira awwab a larabci. Ta ga wata doka yanzu, wa ati dhal qurba.
وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل.
Na'am.
ولا تبذر تبذيرا.
Na'am.
إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين.
Na'am.
وكان الشيطان لربه كفورا.
Wato jigon da'a a nan gidan duniya bayan tsaye da tauhidi, wato shine kyautatawa al'umma. Shine me? Kyautatawa al'umma. A cikin Suratun Nisa Allah madaukakin sarki yana cewa wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا.
Na'am.
وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Na'am. Wato bayan lazimtar tauhidin Allah, kaɗe ta Allah da ibada, yi masa sallah da azumi, wayannan duk wasu abubuwa ne tsakanin bawa da ubangijinsa. To sauran abubuwa da suka shafi mu'amala duka ana kiransu kyautatawa al'umma, kama daga iyaye zuwa ƙasa. Allah ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. Ku bauta wa Allah, kada ku masa shirkan komai, kada ku masa tarayya da komi ko da kowa cikin ibada. Shi kadai shine mai girma, shi kadai ya cancanci ibadarku. Ba kamar yadda mushrikan Makka suke yi ba, waɗanda suka gurɓata addinin da suka gada na Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da bautan gumaka. Suna bautan gumaka duk da sun yadda Allah shi ke gaba, shi ne halicce su, shi ne ke saukar da ruwa daga sama, shi yake musu komai. In ma sun shiga cikin wahala ba sa kiran wani gunki sai shi kaɗai. In suna talbiya za su ce sun amsa masa kira, babu wani abin bauta sai shi, sai abin bautan nan da shi ne mamallakinsa tare da abin da ya mallaka. To cewa shi ne sai abin bautan nan da Shi Allah shi ne mamallakinsa tare da abin da shi abin bautan ya mallaka, kar a yi wannan. Wa abudullah wala tushriku bihi shay'a. To bayan an kaɗaita Allah da ibada sai me? Wa bil walidaini ihsana. Wa bil walidaini ihsana, wannan shi ake kiransa birrul walidain. Kyautata wa iyaye, ka riƙa kyautata musu har su gamsu kana kyautata musu. Wani zai ce shi baban sannan baya gode Allah, ya masa kaza, ya masa kaza. Ba abin da ka masa, in dai har baya gode maka akwai kana da matsala. Ka yi ta yi har sai ya gamsu. In ya zanna zai yadda ya ce lalle ɗana ɗin nan kai mutumin kirki ne, yana kyautata mini. Haka ma matarka, ba daidai ba ne ka zo kana mana mita ka ce matan nan ba ta gode wa Allah, ina kaza kaza ina In ka yi ɗin za ta gode, za ta sani. Haka yayanka, haka sauran jama'a da kake tare da su. Idan kan mai kyautatawa ne, za a san cewa kai mai kyautatawa ɗin ne. Wa bil walidaini ihsana, sannan iyaye biyu a kyautata musu ba su kaɗai ba. Wa bidhil qurba, da ƴan uwa na jini, yayu da ƙanne su fahimci cewa kai mutumin kirki ne, kana kyautata musu. Babbani su fahimci haka, kawo ne su fahimci haka, goggo ne su fahimci haka, yafindo ne su fahimci haka. Wa bidhil qurba wal yatama wal masakin, haka nan marayu da suka cancanci a taimaka musu, su ma su fahimci kai mutumin kirki ne, kana taimakawa, kana isani. Wal masakin, da miskinai, talakawa mabukata. Wal jari zil qurba, da mutum ko wani mai haƙƙi biyu, dan wane na jini sannan kuma makwabci ne har yanzu, shi ma ya fahimci kai mutumin kirki ne, kana kyautatawa. Wal jaril junubi, da kuma makwabci wanda yake forina, shi ba dan uwa ba ne na jini, amma dai makwabcinka ne a gona ko a gida ko a kasuwa ko a wurin aiki, ya fahimci kai mutumin kirki ne. Shine ma'ana wal jari zil qurba wasahibi bil jambi, da kuma aboki da ke tare da kai, matarka ta fahimci kai mutumin kirki ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mai alherinku ko mafi alheri cikinku shine wanda ya fi alheri ga ko mai alheri ga iyalinsa. To ni kuma na fi ku zama mai alheri ga iyalina. Saboda haka iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun gamsu da cewa mutumin kirki ne, yana kyautata musu iya ƙarfinsa. Muka ce wa sahibi bil jambi wa ibn sabil, da bako ma haka da zai zo yana da haƙoƙi, kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku. Hadisi ya inganta a ranar farko in kana da iko ka yi bako ka canja miya, ya dan sai naman akwai iko, ko a ɗan yanka kaza ko wani ɗan tulo-tulo haka ko wani abu in akwai iko a canja miya. Kwana na biyu ba sai an canja miya ba, ana iya koma normal irin abin da kake ci ka saba ci ku ci tare. Kwana uku haka, daga nan kana ya ce masa shikenan ya kama gabansa, ka yi abin da shari'a ta wajabta maka kai. An fahimta? Wabni sabil wama malakat aymanukum, da kuma abin da hannayenku suka mallaka na bayi maza da mata, ko na barori ko na yaran gida. A yanzu a wannan zamani yaran gidanka su ma su fahimci kai mutumin kirki ne. Yaran gidanka su fahimci mutumin kirki ne. Kada a ce kana da direba, wani za ga babba ne yana da direba, ya yi wa direban albashi tabbas, amma za a tsaya ya ci abinci ko ma ya yi tattalin abinci sai yana ci, ba za a ba direba ba. Wai shi ma'aikaci ne saboda ana biyan sa albashi. Wannan ana kiransa rashin kirki.
Ko kuma harka ta tsantsar boko wanda yake tattare da wauta. Wanda ke ƙarƙashinka, yaron gidanka, ya fahimci lalle kai mutumin kirki ne, kuma kai ka halicce shi ne. Ta yi ma ya fa'idantar da kai, ya ta ya fi ka ilmi, ya fi ka dabaru, ya fi ka tsare-tsare. Don kawai ya zamanto yaron gidanka shikenan kuma sai ka naɗa kanka ya zamanto ka fi shi. Ka kyautata masa, ka masa mu'amala mai kyau, domin haka Allah ya ce, haka Allah ke so. Kyautatawa al'umma kusan bayan bautan Allah, kullum Allah kan ambaci kyautatawa al'umma, yana farawa da iyaye, kuma kamar da na ce har ƙasa. Yanzu wa ya rage? Domin an ambaci iyaye, an ambaci ‘yan na jini, ‘yan na jini, makwabta da ‘yan makwabta wanda suke ba ‘yan na jini ba, da talakawa, an ambaci matar aure ko matan aure da matafiya. Akwai wanda ya rage ne? Ba wanda ya rage. Shikenan, dama waɗannan su ne da suke tare da kai. To ka zamanto mutumin kirki kowane lokaci a haka, idan kana son imanin ka yi kyau ya cika. To mu dawo Suratul Isra. Allah ya ce wa ati dhal qurba haqqahu, wa ati dhal qurba haqqahu, ka ba wa ɗan uwanka na jini haƙƙinsa. Kyautata wa ɗan uwa na jini matsayi ne na musamman. Shi yasa ko a zakka, matuƙar ɗan uwanka ne na jini wanda ya cancanci ya karɓi zakka, ba ɗan da ka haifa ko uban da ya haife ka ba. To idan ga wani bare da ya cancanta a bashi, ga kuma ɗan uwanka na jini da ya cancanta a bashi, shi ɗan uwanka na jini shi za a gabatar. Kuma wannan ya fi dacewa da hankali ai, ba ya fi kusa da kai ba. Wa ati dhal qurba haqqahu, ku ba wa ma'abuta kusanci, yan uwanku na jini, ku ba su haƙƙi. Wal miskin, ku ba wa talakawa haƙƙinsu. Wabna sabil, ku ba wa matafiya haƙƙinsu. Asali musamman irin wancan yanayi na da can, matafi yana cikin hatsari da yawa, saboda haka yake buƙatar taimako. Zai shigo cikin mutanen da bai sani ba, ta yiwu ma wasu su ɗauke shi su sai da shi su mai da shi bawansu. Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya wajabta a kyautata masa, a sa ido domin lura da shi. Na'am. Wa ati zal qurba, ay ati zal qurba al qaraba haqqahu min al birri was silati, na daga kyautatawa da kuma sadar da zumunta, wal miskin, da kuma miskini, wa ibn sabil, da matafiyi. Wala tubazzir tabziran, amma wurin ciyarwa kada ka yi almubazzaranci. Ba a son almubazzaranci, ai bil infaq fi ghairi ta'atillah, kada ka yi almubazzaranci cikin ciyarwa cikin wani ɗa'an Allah. Wani in ana son a ga gwanintansa, to a shirya wani shaƙiyanci a gari ko a ƙasa, to nan zai ɓadda kuɗinsa. Ko wani shaƙiyin gari ya shirya wani biki, to nan ne zai turo da taimakonsa, miliyoyi da sabbin motoci da wane ne. Amma wurin aikin Allah za ga yana baya-baya. Wani ana kiransa mubazzaranci a idanun shari'a, ba daidai ba ne. Innal mubazzirin, lalle masu mubazzaranci in ji Allah, kanu ikhwana shayatin, sun kasance yan uwa ne na shaidan. Ai ala tariqatihim, abinda yasa aka ce musu yan uwan shaidan, sun zamanto kan hanyar shaidan. Wa kana shaytanu li rabbih kafura, shi ko shaidan ya kasance kafuran, mai yawan kafurci, li rabbih, ga ubangijinsa, ai shadidal kufri li ni'amihi, mai yawan kafurcewa ni'imominsa. To haka na wanda zai yi tabziri wurin kashe kuɗinsa ga karuwai ko ga wasu ayyukan banza ko ga wani abu na neman suna na alfahari, maimakon ya yi ya kashe kuɗin cikin ɗa'a wurin kyautata wa iyayensa da kyautata wa ƴan uwansa na jini da kyautata wa jama'arsa da sauran mabukata na garinsu ko na jiharsa ko na ƙasarsa, maimakon ya yi haka sai abin da yake saɓanin wannan, ya zama to ɗan uwan shaiɗan. Fakazalika akuhul mubazzir, idan shaiɗan ya zamanto kafuran, mai yawan kafurcewa ne ga ni'imomin Allah, to shi ma mubazziri halinsa kenan, iyazan billah. Na'am, wa in ma turidanna anhum.
وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها.
Na'am.
وقل لهم قولا ميسورا.
To, kun sani ɗan adam shi bai san gaibi ba. Kuma idan ya saba kana taimakonsa, yana iya zuwa kowane lokaci. Ba kuma dole ba ne duk lokacin da ya zo ya same ka kana da kuɗi. Amma shi ya san ka kana da mota mai kyau, ya san kana da gida mai kyau, ya san kana da riga mai kyau, Ko ma watakila kana da kanti, kana da gona. Saboda haka shi a wurinsa wani kam yana da kuɗi, ya za a ce wani baya da kuɗi? Yana iya zuwa maka kowane lokaci ya ce ka taimaka masa. To kun sani idan mutum yana cikin yanayi shi ma na damuwa, wani ya zo kuma ya nemi ya yaye masa damuwar da shi ma bai iya yaye wa kansa ba, wani lokaci sai a shiga rikici, ta yi a tsawata masa ko sa yi a'a. To Allah ya ce ga yadda za ka yi ta'amuli da irin wannan mutum wanda ya cancanci ka taimaka masa, ya zo kuma neman taimako, alhali kuma kai baka da shi a wannan lokaci. Ba tsawata masa za ka yi ba, sai ka ba shi haƙuri, ka ce wani kai haƙuri. Bayan ka saurare shi ka ce to na ji, kai haƙuri, yanzu dai ba ni da kuɗi, amma insha Allahu idan na samu Allah da zan taimaka maka, kai haƙuri ko? Abin da shari'a ce ka masa kenan. Insha Allahu ana fata Allah ya cusa masa nutsuwa cikin zuciyarsa, ya amince ya tafi. Kuma ko da ma dai bai amince ba, kai ka fidda haƙƙin, kayi abin da shari'a ta ce ka yi. Shi yasa Allah ya ce wa imma abin nan ko? Wa imma turidanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika. Idan har aka samu wani yanayi da ka kau da kai gabarin su waɗanda Allah ya wajabta maka ka taimake su, kama daga iyaye biyu ko ƴan uwa na jini ko miskinai talakawa ko matafiya, kai baka da shi, wannan dole ne ka kau da kai, mana ba za ka iya ba su ba. Idan ka kau da kai gare su, ma'ana ka kasa ba su lokacin da suka nema ka ba su, ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha, saboda kana sauraron kai ma lokacin da ka samu sai ka samu tukunna kafin ka kyautata musu, to ba tsawata musu za ka yi ba, ko ka riƙa cewa su wane wane ya dame ni kullum dai bara, mutane ba sa aikin yi ba, sai dai a ba su a ba su. A'a, faqul lahum qawlan maysura, ka gaya musu magana mai sauƙi kamar da muka yi bayani ɗazu. Na'am. To, akwai sharha ko ba mu karanta ba? Wa in ma turidanna anhum ay al-madhkurin min al-qurba wa ma ba'dahu falam tu'tihim. Idan ko kai da ka kauda kai daga gare su, ai waɗannan da aka ambata daga yan uwa na jini da ma wanda ambato ya biyo bayan yan uwa na jini din, falam tu'tihim, baka ba su wani abu ba, ibtigha'a, saboda neman rahmatan min rabbika, kai ma wata tausayawa daga Ubangijinka, tarjuha, da kake tsammanin ta shigo hannunka, ai li kaunika kunta mutajan wa faqiran, wanda kai ma a wannan lokaci kai mabukaci ne, mai buƙata ne kai ma, fi waqti talabihim minka, a lokacin da suka nemi ka ba su, Ali talabi rizqin tantazirhu, wato ya zamanto baka ba su ba kai ma saboda kana tsammanin wani arziki da zai shigo hannunka tukunna kafin ka bawa waɗanda dama ka saba ba su, ya ti ka fatutihim minhu, faqul lahum qawlan maysura, ay qawlan layyinan sahlan, ka gaya musu magana mai taushi mai sauƙi, bi an ta'idahum bil ita, ka musu alƙawari ka ce wani ku haƙuri, ba da shi, insha Allah in na samu zan muku, na samu zan baku, ku haƙuri, ba da shi yanzu. A inda maji'in rizki, idan arziki ya zo mini insha Allah zan ba su, ana zan ba ku. Ana gamuwa da irin wannan matsala ko ba a gamuwa da ita? Ana gamuwa da ita, ana gamuwa da ita. Kamar da muka ce mutane ba san gaibi ba. Kai ana ganin gidanka da ɗan kyau kyau haka, ba a san ma ya aka yi ba, ko wani da ya gina maka ko ya ne ko Abun ya aka yi? Ko kana kasuwanci, wani lokaci abubuwa suka buɗu lokaci guda, kuma daga ba abubuwa suka kullu. Almuhim da yanzu kana da gida mai kyau, kana ɗan motanka mai kyau. Saboda haka wani sai ya tsammanin cewa kai kam duk lokacin da aka zo da irin ɗan ₦50 ɗin, ₦1,000 ɗin nan ko 500 ɗin nan, bai kamata a ce ba a same shi ba a wurinka, wanda kuma ba dole ba ne. Ta yiwu kai ma sai a samu sati akan bashi kake. In aka je layin yan daddawa za a samu kana da ɗan bashin da ake binka. Aka je layin yan shinkafa akwai ɗan bashi da ake binka. Wurin masu fetur za a samu watakila ana binka kaza, wuri kaza kaza akwai. Ta ma mutane ba san gaibi ba, ya za ka yi da su? Wala ka sai ka ba su haƙuri. Haka Allah ya ce. Na'am. Wala taj'al yadaka maglulatan.
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا.
Na'am.
إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
To, kuma Allah maɗaukin sarki yana koya wa bayi yadda ya kamata su zanna wurin ta'amuli da sauran jama'a game da abin da ke hannunsu na daga na dukiya. Allah ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika. Kada ka zamanto dan boxing, ya riƙa cewa aka yi wane wane ai dan boxing ne. Ai gwamnan jihar kaza dan boxing ne. Wato kullum hannunsa a dunkule. Ina ga Hausawan zamani sun iya wannan ma'ana, kalman ta dace sosai da sunan marowaci. Shi wani dan boxing ne. Kasan dan boxing ba ma dunkula hannun yake ba, rufe hannun ake a dunkula shi a daddaure, saboda shi ba zai riƙe wani abu beltana ya ba wani. To wala taj'al yadaka maglu.